Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne yau za mu leƙa mu tattauna dangane da batutuwa akan cinikayyar 'yan wasa. Tabbas za mu shiga ƙungiyoyi lungu-lungu, saƙo-saƙo don mu kawo muku labarai. Tabbas za ka so ka ji na ƙungiyarka. Idan ka bi mu daki-daki, mai sauran mu, duk a cikin wannan shiri namu yau za mu kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin ƙungiyoyi, musamman ta ɓangaren badakala da kuma cece kuce. Ba na mai sauran mu, za mu ɗan taɓa sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Benfica. Tabbas wannan wasa fa ya bada abun mamaki. Za mu leƙa mu tattauna dangane da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ma har izuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tabbas mai sauran mu, da a cikin wannan shiri namu na yau za mu sharhi dangane da wasan da ya gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a inda suka fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg. Tabbas akwai sharhi dangane da wannan wasa. Tabbas sauran mu, za mu tattauna sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wasan da suka fafata. Ta fannin Manchester City da PSG, tabbas shi ma fa za mu yi batu dangane da wannan al'amari. Sakamakon fa akwai turka-turka. Amma abin da muke so da ku mai sauran mu, za ku daure ku danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin kasancewar ka mutum na farko da zai samu shirin mu da zarar mun dora. In kuma ka ji ma'ana tasha, mai sauran, muna fatan za ka daure ka danna mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauran mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne yau za mu fara tattauna dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mu ji wainar da ake toyawa. A da rahoto ya bayyana, mai sauran mu, idan ba za ku manta ba, a shirin mu da ya gabata na baya, ana alakanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan neman ɗan wasa Dusan Vlahovic, a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fito ta musanta wannan al'amari. Ana ta bayyana cewa tabbas ba ta da alaka dangane da wannan ɗan wasa. Haka zalika mai sauraron mu, babu kunya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kuma kurɗa cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, a inda ta bayyana cewa tana neman wannan ƙungiya ta ara mata ɗan wasa Luis Douglas. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba tare da ɓata lokaci ba ta bayyana cewa Douglas Luiz ba na bada aro ba ne, wannan batu ma a daina shi. Wanda alamu suke nuna cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ji haushin abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Chelsea ta mata, duk da cewa ba neman kai take da ɗan wasan ba. Amma shin ta za ta fito ta wannan batu? Bayan wannan batu, mai sauran mu, tabbas za mu waiwaya dangane da alaƙar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan cinikin ɗan wasa Garnacho. Wanda tabbas za mu iya cewa idan ba za ku manta ba, ƙungiyoyi guda biyu ne, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, su ne suke neman wannan ɗan wasa. Kamar da yadda rahoto ya bayyana, mai sauraron mu, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Napoli an samu zama dangane da batun cinikin wannan ɗan wasa. A inda za mu iya cewa an yi baran-baran dangane da wannan al'amari bayan watsi da tayin euro miliyan 50 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan wannan ɗan wasa. Tabdija. A inda za mu iya cewa Napoli fa ba tare da ɓata lokaci ba ta waiwaya domin ganin cewa ta fara tuntuɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund dangane da batu akan ɗan wasa Adeyemi, ɗan asalin ƙasar Najeriya. Wanda ta tabbata cewa alamu sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Napoli ta bar wannan ciniki. A inda aka iya cewa ta koma kan ɗan wasa Karim Ade. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea, mai sauran mu, zamu iya cewa fa ƙungiyar tana nan ta yi shiru ta bakan domin ta ji wai shin ya aka kaya ne. Kuna ganin cewa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya shiga cikin wannan ciniki, duk da jin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta kai tayin euro miliyan 50 an yi watsi da shi? Kamar da Fabrizio Romano ya bayyana, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan ta yi shiru domin ta ga shin ya za ta kaya. Shin ta wace fuska za ta shiga wannan ciniki na ɗan wasa Garnacho? To, mai sauraron mu, shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea za ta iya shiga wannan kasada domin ta mallaki wannan ɗan wasa ko kuwa? Fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, mai sauraron mu, za ku ji cewa akwai yiwuwar kaso 100 na mallakar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds, bi ma'ana Patrick Dorgu. Kamar yadda Fabrizio ya bayyana. Lissafin cinikin wannan ɗan wasa yana tafiya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds ta yi rejecting ɗin tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan euro miliyan 27. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta miƙa wannan kuɗi domin a bata wannan ɗan wasa. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds ta bayyana cewa tabbas in dai ba euro miliyan 40 ba, to tabbas fa ba za ta saki wannan ɗan wasa ba. A inda ƙungiyar take yin barazana akan batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli fa akwai batu a ƙasa dangane da cinikin wannan ɗan wasa. In ba ta yi wasa ba, to Napoli fa tana jira. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai assurance ɗin cewa tana son wannan ɗan wasa.
Sakamakon akwai wani ɗan wasa guda ɗaya da za ta bayar da kuma cika euro miliyan 18 domin karɓar wannan ɗan wasa Patrick Dorgu. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man United take son murɗa cinikin da musanye da a bata ɗan wasa Patrick Dorgu ta bada ɗan wasa Alvaro Carreras da cikon kuɗi euro miliyan 18. Nan fannin kuma, mai sauraro, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce a matsayin ɗan wasan aron shekara guda. Ɗan wasa Skriniar, wanda yanzu haka yana hanyarsa ta zuwa Istanbul domin fara gwajin lafiya, wanda tabbas za mu iya cewa ya go ta gama tabbata. Yanzu ɗan wasan zai fara shirye-shiryen gwajin lafiya. Bayan mai sauran mu, ta tabbata, here we go. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta samu bakuncin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Ingila, bi ma'ana ɗan wasa Walker. A yanzu haka fa ta tabbata, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana, ɗan wasa Walker ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matsayin ɗan wasan aro, kamar yadda yarjejeniya ta faru tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Inda aka tabbatar a cikin wannan yarjejeniyar akwai yiwuwar idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana buƙata, za ta siya. Inda jirgin wannan ɗan wasa tabbas zai tashi ranar Alhamis mai zuwa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan don fara gwaje-gwajen lafiya. Tabbas za mu iya cewa kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zai je fara sabuwar rayuwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Shin magoya bayan wannan ƙungiya, wani fata kuke Walker? Shin in an gama magana a kallon ɗin nan, bi ma'ana aro, shin kuna buƙatar ya dawo, ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta karɓi kuɗinta daga hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa? Ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana nan da yana ci gaba da kafa rekod. Sakamakon rahotanni sun bayyana cewa kafin cika shekararsa 30 a duniya, ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallo 463. Za mu iya cewa daga 30 zuwa yanzu ɗan wasan ma ya samu nasarar zira ƙwallo guda 456. Tabbas ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana nan ya buɗe wuta, shi dole fa sai ya kai ƙwallo 1000. Za mu ga ya za ta kasance lokaci da. Bayan wannan batu, mai sauraron mu dan dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin mu fara sharhi akan batun wasan da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Taba mai sauraron mu, Marcus Rashford fa ya aiko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sako. Idan ba za mu manta ba, a koda yaushe muna ta cece ku ce akan batun cewa Rashford to Barcelona. Dalili kuwa shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta saka wannan dan wasa a kasuwa domin karɓar silallanta. Wanda tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Dortmund su ne kan gaba domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Tabbas ɗazu-ɗazun da muka samu labarin Marcus Rashford ya aika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sako. An da yake bayyana cewa tabbas na zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin ƙungiyar da zan koma. Kuma tabbas ina shawartar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma umarni da su fara gaggawar tambayar nema na a tsakanin kwana 6 zuwa 5. In ba haka ba, tabbas zan fara tunani domin wata makomatawa. Tabbas za mu iya cewa fa ɗan wasa Marcus Rashford fa ya ajiye batu. Ya gaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas yana buƙatar zuwa, to amma fa shiru fa kake ji, ƙungiyar fa bata sake magana ba. A inda ya bayyana cewa tabbas inda ƙungiyar bata magana ba tsakanin kwana 5 zuwa 6, to tabbas fa zai yanke shawara dangane da makomarsa. Ba mu san dai ya za ta kasance ba. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi gaggawa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, tunda daman tuntuni ita ta fara maganar sa? Bayan wannan batu, mai sauran mu, kowa san cewa ana nan ana ta ciko cikon ya za a yi dan wasa a Roje ya sabunta kwantiragin sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar da rahoto ya bayyana. Inda muka samu labari ɗazu-ɗazun nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fitar da masaniya cewa here we go. Tabbas a wannan sati za a fara shirye-shiryen batun sabunta kwantiragin wannan ɗan wasa. Ma'ana tabbas, mai sauraron mu, ta fannin ɗan wasa Gavi da Pedri da kuma Martin, ta tabbata cewa su ma sun aminta domin su ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bi ma'ana su ma za su sabunta sabon kwantiragin nasu. To mai sauraron mu, bayan wannan batu bari mu tattauna dangane da batu akan sharhi akan wasan da ya gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Mai sauraron mu, tabbas idan ka kalli wannan wasa kamar yadda ya gabata, ta tabbata cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa babu adawa ta yi ƙoƙari. Duba da yanayin a minti na 70 da wani abu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an cire rai, ana tunanin fa ta fita. An da tabbata cewa jim kaɗan ƙungiyar ta Barcelona ta hasala ta fara zira ƙwallaye a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Duk da cewa mai tsaron gida, bi ma'ana Szczesny, ya yi babban kuskure sakamakon karan da suke da ɗan wasa Balde. Wanda a tunanin cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kafin nan fa an riga da lissafi ya kwanci. Wanda za mu iya cewa a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar fitowa a jerin jadawalin ƙungiyoyi guda takwas wanda ba lalle sai sun buga play-off ba.
Tabbas dole a yi jinjina ga ɗan wasa Pedri da Raphinha, sakamakon tabbas su ne suka canja wannan wasa daga rashin nasara zuwa nasara. Duba da yanayin assist ɗin da ɗan wasa Pedri ya yi wa ɗan wasa Eric Garcia. Tabbas wannan wasa fa za mu iya cewa fa wasa ne fa mai abin mamaki. Ta fannin sansanin magoya bayan wannan ƙungiya sun bayyana cewa fa ya kamata fa a fara jin tsoron mu, sakamakon fa tafiyar champion muke yi. Yanzu sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin kuna ganin wannan batu da magoya baya suke yi suna batun gaskiya ne ko? Tabba mai sauraron mu, za mu iya cewa bayan tashi daga wannan wasa an samu hatsaniya tsakanin ɗan wasa Raphinha da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. A inda a yayin fita aka fara zage-zage. A inda ɗan wasa Raphinha ya bayyana cewa tabbas su ne suka fara zagin sa ya rama. Wanda hakan fa sai da 'yan sanda suka shiga tsakanin wannan lamari. To Allah dai ya kyauta. Bayan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bari mu leƙa zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ba a magana. Wasa bakwai a Champions League babu wanda ya samu nasara akan wannan ƙungiya. Tabbas idan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna cewa suna tafiya kofi, to su kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool me za su ci? Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta cancanci jinjina dangane da irin wannan tagomashi da take kawo kanta a wannan kaka. Ta ɓangaren Premier League ba a barta a baya ba, ta ɓangaren Champions League ita ce a sama. Wanda rahotanni suka bayyana daga manya-manyan jaridu suka bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce kan gaba a wajen lashe kofin zakarin nahiyar Turai ta wannan shekara ta 2025. Inda a wasan da aka gabatar dan wasa Muhammad Salah shine ya samu nasarar binne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da ci 2-1. Tabbas za mu iya cewa fa yanzu fa ƙarshen baya ko kuma allon rantsuwa ko kuma jagoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbata Muhammad Salah fa wannan jagorancin yana wuyansa. Duba da yanayin abubuwan da suke faruwa, tabbas Muhammad Salah shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool babu tantama. Amma ba tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana fuskantar barazanar rashin wannan ɗan wasa. Sakamakon ya bayyana cewa ba zai sabunta kwantiraginsa ba a tattare da wannan ƙungiya. Inda ya bayyana cewa yana son tashi idan watan Jun ya kama, bi ma'ana ƙarshen kaka ta zo kenan. To masu sauraron mu, shin kuna ganin idan Muhammad Salah ya tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wane ne zai kasance mata jagora? Mai sauraron mu, idan muka yi waiwaye adon tafiya dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wasan da suka fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ne fa babba ne. Dalili kuwa shine duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tana nan tana shiga tana fita domin ganin cewa tana cin mutuncin mutane a wannan lokaci. Ku duba ku ga performing ɗin da take yi fa, kai sai ka ce fa ba ƙaramar ƙungiya bace ba. Duba da yanayin 'yan wasan fa da aka gina akan aƙidar comeback. Sai ka ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen kana murna, sai ka ji an ce lissafi ya canja, sun farke sun ƙara. Shi yasa ma ake cewa fa in ana wasa da su fa sai an tashi. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao fa ta karya alƙadarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, inda ta samu nasarar zira mata ƙwallo 2-1. Inda za mu iya cewa ɗan wasa Alvarez shine ya samu nasarar zira waɗannan ƙwallaye ga baki ɗaya kwata. Da tabbas za mu iya cewa fa Alvarez fa na wuta. Alvarez na wuta babu adawa. Shin kuna ganin Pep Guardiola anya baya missing ɗin wannan yaro? Mai sauraron mu, bayan batu akan sharhin wayannan wasanni da suka gabata na Barcelona da Liverpool da Atletico Madrid, bari mu tsunduma zuwa sharhin wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wasan da aka fafata tsakanin Manchester City da kuma PSG. A wasan da ya gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dinamo Zagreb. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu maki 3 a hannun wannan ƙungiya da ci 3-0. A inda ɗan wasa Odegaard da Kai Havertz da Declan Rice suka tasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dangane da wannan nasara. Wanda tabbas a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana gurbin na uku a teburin Champions League. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta yi loki, duba da yanayin ana ganin cewa kamar ba za ta iya ba. Amma gashi da rarrafe da rarrafe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu tana gurbin na uku. Idan kuma muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ta kama gala. Ƙwallo 5-1, a inda ɗan wasa Vinicius Jr ya samu nasarar zira ƙwallonsa guda biyu. Ɗan wasa Rodrigo shi ma ya samu nasarar zira ƙwallonsa guda biyu. Cikamashin ɗan wasa Mbappe a inda ya cike lissafin ƙwallo guda biyar. An da tabbata cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana gurbin na 16 a wannan teburi na Champions League. Tabbas za mu iya cewa a yanzu haka fa ɗan wasa Kylian Mbappe fa ya buɗe wuta.
A kowane wasa sai ka zira ƙwallo. A inda ɗan wasa Vinicius Jr za mu iya cewa a yanzu haka yana da ƙwallo guda bakwai a wasa bakwai da ya samu nasarar buga a wannan gasa. Ɗan wasa Kylian Mbappe yana da ƙwallo uku a wasa bakwai. A ta wani fannin, mai sauraron mu, ta tabbata cewa ɗan wasa Vinicius Jr, kamar yadda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke bayyana cewa ya fai son kai a wannan wasa. Dalili ko shine akwai balabalan da ya kamata a ce ya bayar, amma yana shiga ciki. To fa tabbas za mu iya cewa a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tsira. A inda a yanzu haka ƙungiyar ta samu damar shiga gwagwarmayar wanda za su fara kokawa domin ganin cewa sun shiga round of 16. Amma kuma lissafi ya bayyana cewa tabbas nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar ta Real Madrid ce. Dalili ko shine tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da point guda 12, wanda ta tabbata in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar cin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, to tabbas fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta haye wannan guri. Babu shakka. Bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wasa da wasa ta haura, ta kasance a matsayin jadawalin ƙungiyoyi guda takwas wanda suka samu damar fitowa round of 16. Tabbas mai sauraron mu, bari mu waiwaya dangane da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wasan da suka gwabza tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Mai sauraron mu, tabbas zan iya cewa fa wannan wasa fa ya bamu mamaki. Dalili ku shine tabbas wannan wasa fa ya kasance wasa ne mai haɗari. Sakamakon yanzu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kafin a take wannan wasa tabbas za mu iya cewa fa suna cikin tashin hankali. Bi ma'ana ɗaya na na 24, ɗaya yana na 25. Tabbas za mu iya cewa a wannan wasa da aka gwabza, daman wannan wasa fa shine wasan kallo. Dama an san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi nasara. Ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da PSG, tabbas wannan wasa fa shine wasan kallo. A yanzu haka dai, mai sauraron mu, za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta samu nasarar shigowa gurbi na 22, inda ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 4-2, wanda tabbas za mu iya cewa wannan wasa fa ya bada abin mamaki. Da farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce ta fara samun nasarar zira mata ƙwallo guda biyu. A inda fa za mu ce fa lissafi ya canja, su Barcola suka tashi, su Vitinha da ɗan wasa Dembele da kuma ɗan wasa Ramos suka ce nai. Lissafi ya canja, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG fa ta murmusa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Tabbas wannan wasa za mu iya cewa fa wasa ne abin mamaki, wasa ne washin ta akai hakan ta faru. Daman washin Pep Guardiola bai da ba, ana ta hayya hayya Pep Guardiola ya dawo, ashe daman batu ne na zance. Tabɗijan, maganar gaskiya za mu iya cewa fa Pep Guardiola ya yi wasa da babbar damarsa. A ce ka samu nasarar zira ƙwallo guda biyu kuma kana neman point a wannan ƙadami, ka bari a farke a ƙara har bal ta zama huɗu. Tabbas wannan za mu iya cewa fa babban sakaci ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta. A yanzu haka dai za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana gurbin na 25, wanda za mu iya cewa fa elimination phase. Tabbas wannan wasa da aka fafata dole a jinjina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da wannan namijin ƙoƙari da ta bayyana. Sakamakon a yanzu haka ƙungiyar taya an gani ta fito neman maki kuma ta samu. A yanzu haka ba za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta raba. To mai sauran mu, da haka da haka za mu ja labulen wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan za ka mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.